Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 17. Yadda ta takure guri guda ne kamar an sanya ta cikin ruwan sanyi, yasa ya saki murmushin gefe, cikin ransa kuma yana Allah Allah su ƙarasa. Wani kwarababben mashin da ke fake a gefe ya haye, sannan ya juyo ya dubi Rahama, ya ce, "Zo ki hau mu tafi." Duk da tana jin tsoro, haka bai hana ta kallon yadda yake ba. Ta ce, "Wallahi babu inda zan je, ya za a yi a kawo ni gidan mijina kawai ka zo ka sace ni? Ina nan ina jiran mijina ya dawo, wallahi sai ka san ka taɓa ni." Dariya ya ce, "Shikenan, ki ci gaba da zama, karnuka ne a layin nan sun fi 20, kuma da zarar ɗaya ya yi haushi, dukkansu za su taru kan abin da ya yi wa haushin. Ki zauna, in ɗaya ya yi ta nan ya tarar da ke, sa yi fata-fata da ke." Ai bai rufe bakinsa ba ta miƙe tare da tahowa wurinsa a guje, jin haushin kare da ta yi. Tuni ta haye kan mashin ɗin ta ƙanƙame shi tana faɗin, "Mu je mana, mu je, maza mu je kar karen ya zo." Wata malalaciyar dariya ya yi jin yadda ta ƙanƙame shi. Daga haka ya fara ƙoƙarin tayar da mashin ɗin. Sai da ya shafe aƙalla mintuna 10 tukun mashin ɗin ya tashi. Daga nan suka haura kan titi da mugun gaske, mashin ɗin na fidda wata irin ƙara. Azare, Bauchi State. Sati ɗaya da bikin Rahama, Inna ta tisa Baffa da zancen zuwa gano Rahama. Da Baffa ya hana, sai ta ce ai za ta kai kayan Rahama ɗin ne. Can dai Baffa ya ce in dai kai lefe ne ta kwantar da hankalinta, zai kira Yaya Hamid ɗin ya zo ya amsa ya kai mata. Babu yadda ta iya saboda samarwa kanta lafiya, ta ja bakinta ta tsuke. Can da yamma kuwa Yaya Hamid ya zo ya kwashi lefen, ya tafi da su don miƙa wa amarya abunta. Bayan wata guda, su Hamra suka fara shirye-shiryen fara WAEC, saboda dama ta yi registration. Sai dai ji take kamar in ta yi ma ba za ta ci ba. Amma Ummi da Humaira da kuma Yaya Hamid, waɗanda suka kasance ƙarfin gwiwarta na a tare da ita kowanne lokaci, yadda suke encouraging nata, ya sa ta yadda cewa she can make it. Cikin ikon Allah har suka fara suka gama, tana ganin yawancin abubuwan da suka fito mata ta san su. Hakan ya mata daɗi matuƙa. Sau kusan uku Inna na wanke ƙafafunta ta shafa mai ita da Kadi su tafi gidan Rahama. Sai dai abin mamaki sai su tarar gidan a rufe. Tun tana shiru har dai ta tunkari Baffa da maganar, amma ga mamakinta shi ma bashi da masaniya da hakan. Kwantar mata da hankali yayi, ya ce bari ya kira mijin nata ya ji ko dai sun tafi yawon shaƙatawa ne. A lokacin ya kira nombar Yaya Hamid, ga mamakinsa nombar switch off. Ya ƙara ya kuma, amma dai amsar ɗaya ake bashi. Sai a lokacin Inna ta dube shi idanuwanta fal da tsoro. "Amma malam, baka tunanin akwai matsala kuwa? Ni fa kawai na yi shiru ne tun lokacin bikin nata ban yi magana ba, saboda ka ce yaron wannan hajiyar ce da take son ‘yar can, amma yadda aka yi bikin ya ɗaure min kai." Kai Baffa ya jinjina, ya ce, "Eh, ban ƙi maganar ki ba Hajara, amma dai ni ma sai yanzu na fahimci hakan. Yanzu dai yadda za a yi ki kwantar da hankalinki, ni ina tunanin sun bar Najeriya ne, kin ga yaron yana da kuɗi sosai." "To shi kenan malam, amma fa ka duba wannan al'amarin da kyau, wallahi ni hankalina ba a kwance yake ba kwata-kwata." Cikin sigar lallami Baffa ya ce, "Ki haƙuri Hajara, Rahama na lafiya ƙalau tana jin daɗinta, kin san fa an ce alamar shiru lafiya ne." Kamar Inna za ta yi kuka, ta ce, "Ni dai malam ka taimaka ka ƙara dubawa." Kwantarwa Inna da hankali Baffa ya yi da faɗin, "Gobe ma in Allah ya kai mu, zan je gidansu shi yaron, sai mu ji daga majiya mai tushe." "Eh to, zai fi, amma ka san gidan hajiyar ne, ko sai Hamra'u ta maka rakiya?" Shiru Baffa ya can ya ce, "Eh, goben ta raka ni." Inna bata ƙara cewa komai ba, sai mata gumin da ta rafka. Baffa na ganin ta ya kau da kansa gefe. Tabbas da a ce ta san irin tashin hankalin da shi yake ciki ma, ba za ta ce komai ba kan batun. Don kuwa nasa tashin hankalin ya linka nata, sai dai dole shi ya cinye nasa tunda shi ne babba. Washe gari, kamar yadda Baffa ya faɗa, da batun Rahama Inna ta kwana ta tashi, shi yasa tun da gari ya waye ta fito waje. Ganin Hamra na shara yasa ta saki fuska ta kira sunanta. Cike da maɗaukakin mamaki Hamra ta tsaya da sharar ba tare da ta amsa ba. Sai da Inna ta kira ta a karo na biyu tukun, ta tabbatarwa da kanta cewar Inna ce ke kiranta. Ƙarasawa ta yi kusa da Inna, ta ce, "Gani Inna." Fuska sake kamar ba Inna ba, ta ce, "A'a, yau har kin fara sharar?" Sakaka Hamra ta yi, tana bin Inna da kallo cikin ranta tana faɗin, "Anya kuwa lafiyar Inna?"
Rashin ba da amsar da Hamra ta yi san bai damu Inna ba. Going straight to her point, ta ce, "Ni Hamra, za ki iya gane gidan hajiyarki?" Kamar bata fahimta ba, ta ce, "Inna, wace hajiya kuma?" Sarai ta gane ta, amma tunda ta fahimci yau innar da mutunci ta tashi, yasa ita ma ta ce sai ta ɗan wana ta. Dafe kai inna ta yi sannan ta ce, "Oh, ni ta kwarar tsohuwa. Ina nufin mamar yaron nan da ya auri Rahama, Hamidu dai wan Humaira, masu kuɗin nan da suka yi jinyar ki kina asibiti." Dariya ce ta kusa kwacewa Hamra, da ƙyar ta danne, duk da cewa bayanin innar ya mugun bata dariya. "Ni fa inna har yanzu ban gane wa kike nufi ba, ai yaya Hamid kan bai yi aure ba inna." Hali a jikin rai, in ji Hausawa. A hasale inna ta ce, "In nan." Ta miƙa mata daƙuwa. "Don ubanki yaron nan da ya kaɗe ki mijin Rahama? In bai yi aure ba ubanki Rahama ta aura?" Rufe bakinta Hamra ta yadda tafin hannunta, don ba ƙaramar dariya inna yau ke bata ba. "Kimin shiru shegiya, to ba sakinta yayi ba, na ga sai wata fara'a kike. Za ki raka malam gidansu yaron ne." Kai tsaye Hamra ta ce, "Ni ban san gidan ba inna." Duka inna ta kawo wa Hamra, da sauri ta zame tana faɗin, "Me na yi kuma inna?" "Uwaki, shegiya na ce uwarki kika yi, na dai faɗa miki dai." Cikin halin ko in kula Hamra ta ce, "Ni dai na faɗa ban san gidan ba, yawwa." Daga haka ta ci gaba da shararta. Takaici 10 da 20 ya cika inna, ga babu halin magana. So take ta bugi Hamra, amma tun da nema take a wurinta ai dole ta lallaɓa ta. Can wuraren 11 na safe, Baffa ya shirya cikin shaddar da Yaya Hamid ya ɗinka masa lokacin bikin Rahama. Ya koma hula ya fito, inna na biye da shi. Daidai ƙofar ɗakin Hamra inna ta leƙa, shi kuma ya wuce wurin da yake ajiye babur ɗinsa. "Hamra'u, ki yi wa Allah ki zo ki raka baffanku gidan hajiyar nan. Hajara! Hajara!" Inna ta jiyo Baffa na kwala mata kira. Ƙara leƙawa ɗakin ta yi tana faɗin, "Kin ga ya fito ma." "Ina zuwa malam, na je kiranta ne." "Yi maza ki fito, sauri." Tana ƙarasawa ya cire wayar da ke kare a kunninsa, ya raɗa mata, "Gashi nan ya kira ma." Wata wawuyar ajiyar zuciya inda ta saki, sannan ta yi tsim tana jiran jin me za a ce. "To, to, to, na gane. Wallahi har mun shiga damuwa ne na rashin tarar da ita da muka yi. Kaga innar ta nan tun yaushe take tusa ni gaba sai na binciko. Yanzu haka gidan iyayen naka na nufa, sai kuma ga kiranka. To madalla, Allah ya tsare ku. Sai kun dawo ɗin. Yawwa, a gaida Rahama." Daga haka Baffa ya gimtse wayar ya juyo yana fuskantar inna, bakinsa washe kamar an masa albishir da aljanna. Ya ce, "Kin ga ikon Allah Hajara? Dama na faɗa miki ai shiru alamar lafiya ne." Katse shi inna ta yi da faɗin, "Ba wani dogon bayani ba malam, ina Rahamar take?" Murmushi Baffa yana faɗin, "Kwantar da hankalinki mana Hajara, ke da kika aurar da ‘yarki ga mai kuɗi, ai ba sa Najeriya ma, yanzu haka wayar da muka yi ya ce suna Dubai, kin ga lambar ba irin ta ƙasar nan ba ce, kin ga har da alamar tarawa, wato plus kenan a jiki." Washe baki inda ta yi lokaci guda kuma ta saki goda, tana rangaji ta ce, "Habba, ai ba wasa, ɗiyata a Dubai dai ake faɗi, wayyo daɗi kashe ta kwarar tsohuwa. Na rantse malam yanzu kam tun da mun san yadda take mu ma lokaci yayi da za mu ji daɗin rayuwar nan." Da hannu ya mata alamar ta kwantar da hankalinta, yana faɗin, "Kinga, dama na riga na gama shirye-shiryen komai. Wannan al'amari da kika bullo da shi yasa na ji jikina babu ƙwari, shi yasa ma na ce sai komai ya daidaita mun san yadda take tukun mu tashi ɗin." Cikin yanayin farin ciki inda ta ce, "Lokaci yayi da za mu sha romo, yanzu dai zuwa yaushe ne tarewar, kuma a ina ne za mu zauna ɗin?" Baffa ya ce, "Mu je ɗaka," tare da nuna mata ɗakin da hannunsa. Babu musu suka nufi ɗakin inna, suka zauna kan tabarmar da ke shimfiɗe tsakar ɗakin. Cike da zaƙuwa inda ta ce, "Yauwa malam, duk na ƙagu na ji amsar wallahi, a ina ne gidan kuma yaushe za mu tafi?" Fuska sake Baffa ya ce, "Gobe goben nan za mu tashi, ba za mu tafi da komai ba, saboda na saka gidan ma a kasuwa. Abun da ya rage kawai ki fara shirin shiga rayuwar daula." Guda inda ta yi tare da faɗin, "Daɗi kashe ta kwarar tsohuwa. Amma malam, wai har da shegiyar nan za mu tafi?" Ta faɗa lokaci guda yanayin fuskar ta na sauyawa. Shi ma Baffa hakan ne ta kasance a nasa ɓangaren. Cikin kakkausar murya ya ce, "Da ita za mu tafi mana. Kin ga ko mai gadin gidan namu ne ya ce yana so, shikenan sai a ɗaura, kin ga buri ya cika kenan. Dole dai kin ga tana ƙarƙashin ikonmu har zuwa lokacin. In muka yi niyya ma sai mu bashi kuɗaɗe mu sa shi ya azabtar da ita, Har ciwon zuciya ya kama ta, ta bunga murus har lahira. Kin ga haƙar mu ta cimma ruwa. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.